Kuma shugaban 'yan agaji na wannan reshe ta Tudun Wada maso yamma da sauran 'yan agaji, iyayenmu mata, baƙi da aka gayyata, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Na farko, na gode wa Allah da ya sa na fito a musulmi, domin sai Allah ya baka rahama za ka kasance musulmi. Sannan na gode wa Allah da ya saka ni tun da aka haife ni har zuwa yanzu na bi wata hanyar da har yanzu wannan ƙungiya ta agaji ta karrama ni. Sannan na gode wa Allah da ya saka fiskokina da 'yan uwana matasa suke neman ya za a yi su taimaka wa musulmai, wanda suke da ƙarfi da wanda ba su da ƙarfi, wanda suke da ilimi da wanda ba su da ilimi. Ba zan je gaba ba, dole sai na yi nuna godiya ta ga jinjina ga shi babanmu Alhaji Sale Adamu Janji Mai Jauro Abare, domin tsaya wanda yake yi akan duk abubuwan da ya shafi al'umma akan kowane ɓangare, musamman in ya shafi addinin Musulunci. Ba a wannan ɓangare na Jama'atul Nasrul Islam kaɗai nake ganin sunan shi ba. Ni na participating, wato na halarci wurare daban-daban wanda idan aka kawo masa koke yakan zo ba tare da ɓata lokaci kuma dama na ci gaba da yin fiye da haka. Sannan a kafafen yaɗa labarai na wannan ƙungiya ina bibiyan duk abubuwan da ake yi. So ina ganin abubuwa da yawa da wato shugaban wannan ƙungiya na jiha, Alhaji Bafaji Adamu Abubakar, wanda ko da yaushe yake yi ba tare da ya gajiya ba. A'a, wani abu da yake yi, wani abu ya faru wurin naɗa shugabanci da kuma kula da waɗanda aka naɗa da koya musu abun da ake yi, abu ne wanda ba biyan ka ake ba sai ka sa zuciyanka. Idan kana yin abu mai kyau, shaiɗan shi kuma yana neman ya za ka yi ka daina. To tun da ya kai har ga wannan mataki yana yi, to ya fi ƙarfin shaiɗan. Allah ya baka ikon fin ƙarfin shaiɗan daga nan har ƙarshen rayuwarka. Sannan dole in jinjina wa waɗanda suke yaɗa labarai, ma'ana media team na wannan ƙungiya ta ƙoƙari a wurin yaɗa abubuwa, don ni ba mazaunin Gombe ba ne, ina aiki a Bauchi ne. Na samu wannan gayyata ma a ƙurarren lokaci. So amma duk abin da suke ina bi, abin da ban sani ba nakan kira Usman Bello Shehu in ce masa ya ake ciki. Idan na rubutu sai in rubuta in bashi rubutacciya. Ga abun da nake gani a nawa shawara ne, wasu abubuwa ne a yi shi. To Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Zan ɗan samu ɗan ba da ɗan shawara kaɗan da zan bayar ga shugabanni na wannan ƙungiya da kuma mabiya baya, domin duk inda aka samu shugaba ya gyaru, to mabiya bayan ma ya kamata a ce sun gyaru, domin za a gwada shugaba ta wurin mabiya bayansa ne. Shi kuma shugaba za a gwada shi, wato za a gwada su kuma mabiya baya ta shugabansu. Shi shugaba za a gwada shi ta yaya ya ba su adalci a matsayinsa na shugaba. Su kuma mabiya baya ya za a gwada ta yaya suka masa biyayya, domin guda biyu sai sun haɗu shi ake kira haɗin kai. Duk inda aka samu ɗaya daga cikinsu ya samu matsala, to sai manya kuma iyaye sai su duba su ga me ya faru. Shin rashin adalcin daga shugaba ne, ko ko rashin fahimta ne da rashin biyayya ga mabiya? Daga nan ne su kuma iyaye za su ce to kai da kake da laifi ga abin da ya kamata ka yi. So da duk lokacin da ka haɗu da waɗanda kake aiki da su, wata rana za ka gaya musu abin da ya dace. To abu guda biyu a jikin mutum su sai sun haɗu kafin nan ka yanke shawarar me za ka yi, shine zuciyanka da kuma ƙwaƙwalwanka. Wata rana zuciyanka ga abin da take so, ƙwaƙwalwanka kuma ita ce ke neman mafita ya za a yi ta cimma burin wannan zuciya ɗin. To ƙwaƙwalwanka ya kamata ka yi amfani da shi sau biyu. Idan ta ce maka a yi abu kaza ɗin nan, sai ka sake tunawa, idan na yi abun nan shin riba zan samu ko faɗuwa zan samu? Daga nan za ka iya gane ya kamata ka tuntuɓi wani abu. Idan kuma ta raya maka babu takamaiman al'amari da ya shafi ci gaba ko faɗuwa, to sai ka je ka nemi wanda suka fi ka ilimi kafin nan ka ƙaddamar. Kada mu ɗauki wannan. Mu yi magana da su a cikin girmamawa Domin za su koyi girmama mu, sannan su koyi magana da na ƙasa da su cikin girmamawa. Mu kuma a matsayin mu mabiya sai mu yi ƙoƙari mu yi biyayya. Wata rana za a gaya mana kalman da ba yadda take so ba. To ku gane shugaban ku ubanku ne. Ya haife ka, zai iya maka magana da izza, zai iya maka magana a lallaɓi, zai iya maka magana ba tare da ya nemi shawaranka ba, wani abun kuma ya nemi shawaranka. Amma ka sani duk lokacin da ya nemi shawaranka, to yana tunanin kai ɗin ne kai ake tsammanin ka ƙirƙiri mafita na yadda za a yi. Abun da shi kuma ya gane ya kamata ya dace a yi shi, to ba sai ya nemi shawaranka ba. Shugabanka ka gane in dai a ɓangaren addinin musulunci ne, to zai wuya ya jagorance ka a hanya mara kyau. Sannan daga ƙarshe shine, ni gaskiya ina gani idan baka yi taimako a ɓangaren addininka ba, to a ina za ka yi taimako? Idan ka ganka cikin sutura mai kyau, addini ne ya baka dama ka yi shi a haka, domin wanda ba sa cikin addininka sun bambanta da kai a wurin saka sutura. Idan kana magana a cikin magana mai ma'ana tsakaninka da mutane, addininka ne koya maka. Wanda ba sa addininka ba sa yin shi daidai. Kuma wannan abubuwan su suka sa ka bambanta da wasu addinai ɗin, domin Allah ne ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ga yadda za mu bi da rayuwarmu domin kada mu yi rayuwa irin ta dabbobi. So wanda ya saba da wato koyarwa ta Annabi Muhammad kuma lalle zai yi rayuwa irin ta dabbobi ne. To in dai ka bi shi, to za ka yi rayuwa ta mutane. To me yasa ba za ka tallafa mata ba? Lokacin da idan zan tuna a ɗan tarihi kaɗan, in na yi kuskure a ɗan yin gyara. Lokacin da Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar yake ganin ya kusa ya yi wafati, ya shawarci wato mabiya bayansa, wato sahabban Annabi da suke da rai a wannan lokacin, su je su zaɓi waye zai maye gurbinsa a matsayin khalifa. Kowa aka gaya masa sai ya ce shi baya son shugabanci, ba don baya son ya zama shugaban ba, gudun wato sharuɗan da suke kan shugabanci kada ba su yi adalci ba. Har lokuta sun kusa su ƙure masa, ba su fidda mutum ƙwaya ɗaya ba da zai zama shugaba. Suka dawo suka ce kowa ya yi. Suka ce wato, ya Abubakar, mun baka dama ka zaɓi mutum wanda kake son ya maye gurbinka, mu za mu masa biyayya. Sai ce to ni na yi nominating ɗin Umar bin Al-Khattab, ku je ku gaya masa. An je an samu Sayyidina Umar, Sayyidina Umar sai ya ce shi baya son shugabanci. Sai ya ce a kira masa Umar. Lokacin da aka kira masa Umar, sai ya ce to na zaɓe ka domin ka zama khalifa a bayana, kana daga cikin wanda nake ganin za su yi, Allah zai goyi bayanka. Sai ya ce ni ba na son shugabanci. Sai ce da na san kana so da ban zaɓe ka ba. So idan ka ce ba za ka karɓa ba, waye zai isar da addinin Allah inda kake tunani ya kamata ta je? Idan ka ce ba za ka karɓa ba, wa zai taimaka wa marayu, mata da kuma gajiyayyu? Waye kake tunanin zai tabbatar da shari'a a daidai yadda ta dace? Sai ya fashe da kuka, sai ya karɓa domin tausayin wayannan. Sai ya ce musu to Allah zai gwada ni ta dalilin ku, ni kuma Allah zai gwada ni ta dalilin ku, Allah ya taimake mu. So ina ganin ina kiran kowa a nan gurin ya danne zuciyarsa ya taimaka wa wannan ƙungiya ɗin domin ta taimaki addinin musulunci. Na samu labarin nan ƙurarren lokaci, so na zo ban ma san a ya tsarin yake ba, amma zan yi magana da Usman domin nema in ba da nawa gudumawa ɗin. Ina ga idan ya sanar da ni akwai first aid box, to za mu provide masa magani daidai gwargwado. In kuma babu, za mu provide first aid box. Assalamu alaikum.